Bismillahir Rahmanir Rahim. A kwana tashi asarar mere har su Fatima sun gama exam. An tsunduma cikin shirin biki, ita kam kallon abin da ke kamar shirin fim ko littafin Hausa. Sai dai ina a zahiri ne kuma a kanta ne. Mutanen anguwarsu ta Alheri sun ci gaba da cece-kuce akan batun auren da suka kira da child abuse. Sai dai wasu daga cikin su ba su yi mamaki ba, kasancewar sun san Fulani da auren wuri. Sai dai sun yi zaton ai tuni an daina wannan yayin, an ɗauki yarinya da bata gama riƙa ba akan wani ƙato ya ta sassaƙar ta. Sun manta suna su 'ya'yan da ba su wuce 15 years ba sun iya su buɗe ma wani ƙaton ƙafa saboda ₦100 da za su ba su. Allah dai ya kyauta. Amin. Abin mamaki baya ƙarewa, duba da yadda Adija take wani shige da fice a auren, su ne kan gaba. Sai wani iya yi take yi, ta yi kyawu sosai, ta yi hasken amarci, dama ta Fatima kyawu nesa ba kusa. Da ita manyan idanu gare ta kamar su Baba Ƙarami, saɓanin Fatima da nata ba manya ba ne ba, amma a waje suke, ba su shiga ciki ba. Dogon hancin su ɗaya da ƙaramin bakin su, kuma ita tana da diri tunda ta zama cikakkiyar budurwa, saɓanin Fatima da nono ma yanzu suke fitowa. Kuma da alama ba mai manyan nono bace ba, dan Adija da shekarunta nonon ta yafi na Fatima. Fatima bin kowa take da ido yadda ake ta hidima kamar bikin wata babbar budurwa. Bata san auren sunan shi aure ba. Adija ce ta shiga kan nan na rawa ta ce, "Ke kuma amarya baki tashi kin shirya ba? Wai na kayan fitan bikin ne?" Da hannun ta nuna mata kayan da baba ya bara ɗinka mata. Da sauri ta ƙarasa tana ɗagawa, juyawa ta tana kallon ta kafin daga bisani ta ce, "Wai kina nufin kayan da Baba Ƙarami ya kawo kenan?" Ta ce, "A'a, baba ya kawo min su." Zama ta gefen gadon inda Fatima ke zaune ta ce, "Wai duk kuɗin siya Sagir ɗin nan bai baki kuɗin kayan fitar biki ba, bai kuma kawo ba? Wannan wani irin biki ne? Ko ban tsaye fa ba a yi ba don ba ni number shi." Tagumi Fatima ta zuba ta ce, "Ba ni da ita, ki ƙyale shi mana, waɗannan ma sun isa wallahi." Harara ta wurga mata ta ce, "An gya bar shi in shege keke mishi da sauƙi." Ashe ta fita ta karɓo namba ɗin da rashin kunya ta kira shi, yana kwance yana baccin shi. Wayar shi ta ringing kamar ba zai ɗauka ba, kasancewar bai san namban ba, amma na ce kiran yasa ya ɗauka. Cikin kara ita ce, "Kai ya Sagir, kamar ba za ka ɗauka ba, to Adija ce." Sai daga ban sai faɗi da yake ya ce, "A'a mama na, ya kike, ya mijinki?" "Lafiyan malo, gani na yi har gobe ɗaurin aure ban ga kayan fitan bikin amaryar taka ba. Gashi ban ga kun shirya mana wani biki ba." Dan da barbar cewa dan shi sam ya manta wai gobe ma za a wani ɗaura mai aure, wai zai zama ango, kuma shi bai ma san ana wani kayan biki ba. Event kuwa shi wa ya aike shi haɗa wani taro a ga amaryarsa kamar yar yayi? "Hello, kana ji na?" Ta katse shi. Ya ina jinki, ai na ga ana kawo akwatuna yau, suna bisa hanya ma, kuma na ga kamar akwai ɗinkunan kaya a ciki. Kin sani ban san ya ake yi ba, kuma bata gaya min ba. Event kuma ni ba wasu abokai gare ni ba. Ai da kun shirya na family kawai. Haka ne kam, Allah ya sa akwai ɗinkakkun, a yi hidima lafiya. Ta katse layin. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai jinjina ƙarfin hali na Adija. Ko ni na jinjina rashin kunyanta. Kin ce ba kya son mutum, kuma ki zo kina wani nuna mishi auren shi da ƙanwarki bai ɗana ki da ƙasa ba. Allah ya kyauta. Mutane sun gigita da ɗimbin kayan da aka yi wa Fatima kamar na wata big girl underwears da lingarin bra yan ubansu dai haka aka zubo. Ana ɗaura aure an kai amarya gidanta da ke cikin gidan Hajiya a Bauchi, inda a daren Hajiya ta haɗa Mother's Night, aka ci gaba da shan wa'az da shan budiri, haka dai har aka watse aka bar amarya da angon da sai fatan Allah ya zaunar da su lafiya su ci riba yi wa iyaye biyayya. To a hankali yake kutsa kai cikin sashen yana tafiya yana tunanin kalaman mama a gare shi. Baba Ƙarami, ga amanar Fatima. Yarinya ce da bata san komi ba. Don Allah ka sa tausayi a zuciyarka kafin buƙata. Murmushi a hankali, me hakan yake nufi mama? Tana gani zai iya sauke bukatarsa akan Fatima ne? A hankali ya turo ƙofar ɗaki da ya fi tunanin tana ciki. A takure ya same ta tana bacci, tana zaune a ƙasa. Ta ɗaura kanta a dogon kujera, ƙarasawa ya ɗan tefin ɗinta. A firgice ta farka, kasancewar dama a tsorace take. Tana ganin shi ne fashe da kuka tare da faɗawa jikin shi. Hannu ya sa ya rungumo ta da kyawu yana shafar bayanta yana faɗin, "Shh, it's okay, yi haƙuri. Na zata sun barki a gefen Hajiya ne da na shigo tuntuna ai. Sorry ko." Cikin shiƙa kuka ta ce, "Ya Sagir, tsoro na ji ni kaɗai fa, gidan ya min girma." Da ɗaga girarsa ya ɗaya, wai gidan ya mata girma. Ɗakuna biyu ne fa wanda kowanne ke da bathroom, sai falo da kitchen, ko dining area ma babu. "Sorry my sister, ba zan ƙara barin ki kaɗai ba, kin ji ko?" Ta gyaɗa mishi kai. "Kin yi sallah kuwa?" Ta ce, "A'a, na kasa tashi in je in yi ne, ina ta jin tsoro." Ya ce, "Okay, ina zuwa." Durowa ya buɗe inda aka jera mata kayanta, kayan bacci ya ciro, riga da dogon wando, sai hula da hijab ya miƙo mata. Ya ce, "Tashi ki shiga ki yi wanka tare da alwala, ina jiran ki." Karɓar kayan ta ce fuska ta ce, "Ya Sage, dole kar ka fita ka bar ni." Murmushi ya ce, "Ba zan fita ba."
Turo dan bakin ta ta ce, "Kama fita, na san me zan yi in rama. Baba ƙarami, baba ƙarami, ni ma zan koma ce maka." Dariya ya ce, "Ba zan fita ba, maza ki je ki." Yana zaune a ɗakin har ta yi wanka ta fito sai da kayan da hijab. Bayan gidan ya shiga ya watsa ruwa tare da yin alwala. Tunanin yadda zai ɗaura towel ɗin ya fita yake. Idanun shi ya sauka akan riga wanda Hamdala ya saka a lokacin tana sallah, ƙilan shafa'i da wuturi take yi. Fita ya ɗakin ya shiga nashi da sauri, ya fitar da kayan barcin shi, ya zura wando na ƙoƙarin sa riga ta faɗo ɗakin kamar wanda aka koro. Da sauri ya ƙarasa zura rigar yana faɗin, "Yi haƙuri, ni ma kin ga shirya na zo yi, zo mu je." Ya riƙo hannun da suka fito falo inda ya ajiye ledar da yayyin shi suka bashi, dan shi san bashi da abokai, yayyin shi ne abokansa da kuma hajjiyarsa. Kicin suka je suka ɗauko plate da cup suka koma ɗakin sallah. Ya yana yin sanar da yanda ya Ashir dinga jaddada mishi sallah nan, duk da a ƙasar zuciyar shi ya san ba zai kusance ta ba, amma ya ƙudurta yin sallah. Bayan sun idar ne suka sha fresh milk da kajin da ya shigo da shi a daddafe saboda baccin da ke fuskar su. Yau kwananta 3 a gidan, ɗaki ɗaya suke kwana saboda fitinannen tsoronta, don ko a Jos bayan auren Adija, Charity ke zuwa tana taya ta kwana. Yau tun asuba ake tsuga ruwa, bacci suka koma bayan sun yi sallah. Bata tashi farka ba sai 10, har lokacin ana yayyafi ga wani sanyi da ya sako. Tura baki ta ganin ita kaɗai ce a ɗakin. Wanka ta ɗauko wani riga da wando na sanyi ta saka, ta ɗauro hulan sanyi ta saka shi. A lokacin bata daina jin sanyi ba. A fili ta ce, "Kai, suka ce muna Jos ne?" Falon ta fita tana goge tafukan hannunta. Yana zaune sanye cikin dogon wando tracksuit da armless riga, hannun shi riƙe da cup yana shan tea. Zama ta a one seater tana ci gaba da goga hannunta tare da hura iskar bakinta mai ɗumi. "Ya Sagir, ina kwana? An tashi lafiya? Ya sanyi?" Gira ɗaya ɗaga mata ya ce, "Wani irin dogon gaisuwa ne wannan haka? To duk lafiya." Dariya ta ce, "Da kyau. Wai kai kan baka jin sanyi ne? Je rigar da ke jikinka fa da ka saka." Kallon jikin shi ya kalle ta ya ce, "Ko ki da kika tula wannan uban kayan ma baki fi ni jin ɗumi ba." Gyaɗa kai ta tana cusa hannunta tsakanin cinyarta ta ce, "Allah, sai ka ce watan 12 fa ko watan 1 a Jos." Ganin yadda take takurewa ya sa ya miƙe ya miƙa mata hannu ya ce, "Zo ki ji ɗumi." Tashi ce ta ƙarasa ya sa ta a jikin shi ya ce, "Ba abin da ya kai body contact saurin kawar da sanyi." Ita dai gabanta sai lugude yake, don ko da suke kwana ɗaki ɗaya bai cika kai hannun shi jikinta ba sai da dalili. Sun yi kusan 5 minutes a haka wani tunani ya ziyarci kwakwalwar shi ya ce, "Je ki haɗa ciki, zo mu yi magana." Jikinta a sanyaye ta tashi ta haɗa tea ɗin ta dawo. Sai da ta gama ya fuskance ta ya ce, "Fati, kin san na taɓa gaya miki za mu yi zama ne ba irin zama na aure ba, sai dai zama na yaya da ƙanwa ko?" Ta gyaɗa kai ya ce, "Good. Nan da kwanaki 10 makarantar da nake koyarwa za su koma hutu, kuma tare za mu tafi. Sai da ke a matsayin ɗaliba za ki kuma ƙanwata. Don haka na ce musu ko da wasa ban yarda sabo ya sa ki ce da wata ƙawarki ni mijinki ba ne ba, mu yan uwan juna ne har abada, ki fahimta, kin ji ko?" Dan ma gyaɗa kai ta kamar ƙadangarwa. Ya ce, "Yauwa Bintoto." Dariya dai ta ce, "Aha, baba ƙarami." Shi ma dariya ya taya ta ya ce, "Za ki sani ba dai kin raina ni ba." Hannayenta ta haɗa ta ce, "A'a, ba raini yaya." Tun kwanaki 7 wata shakuwa ta shiga tsakanin baba ƙarami da Fatima, kasancewar shi mutum mai sauƙin hali, ba girman kai a tattare da shi, haka za su yi ta wasa da guje-gujen su a ɗan falon su, ko su kunna waƙa ya riƙe ta su yi ta rawa, har wani turawa yake koya mata, yana bata labarin lokacin da yake America da budurwarsa ta high school da wacce je prom night da ita. Sai ta dariya. Ya mata alƙawarin kuma in har ta yi ƙoƙari a makaranta wata rana zai je da ita. Plate ɗin abinci ne a gabanta, ta taɓe baki tana shirin yin kuka. Gefe ɗaya baba ƙaramin ne ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Za ta iya rantsewa wannan shine karo na farko da ta gan shi a yanayin nan. Cikin kakkausar murya ya ce, "Kin san Allah sai kin ci abinci na dube ki ko auki baki da shi, kuma karatu zaki fara, amma ba kya son cin abinci." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Sagir, kai fa ka cika min ciki da madarar shanu, kuma a ce sai na cinye abincin nan." Yana shirin daka mata tsawa dan ya ga alama sai yayi da gaske. Sallama Hajiya ne katse shi ta ce, "Tabɗi, lalle auta." Ta ce, "Da no kawai aka baka." Ƙara ƙarewa Fatima kallo take, sai ta ƙara ganin yarantar yarinya. Ko nono ba ta da shi, sanye take da gajeren wando jeans da riga mai dogon hannu, ta kama gashinta in a ponytail style. Yarantarta ya fito ƙarara, takaicin ne kuma kume ta, amma wallahi an cuci autanta. Ha ba dole uwarta ta yadda a haɗa auren nan man, tunda ta san yaron ta raina yarta zai yi. Kai baba ƙarami, rabu da ita, kar ta ci abincin, ba bakinta ba ne ba. Shagwaɓe fuska ya kamar ba shi ke mazurai yanzu nan ba. Ya ce, "Kai Hajiya, ta zan bata bayan haƙƙin ci da ita yana kaina?" To ba gashi kawo da ta tana abinci ba, ta juyo ana zabga ma Fatima rana ta ce, "Ke wato baki san ki zo ki gaishe ni ba ko?" Turo baki Fatima ta ce, Zo ki cika min kunne da masifar ki. La ilaha illallah. In karo Fatima ta ita ko ta fece da gudu ta shiga ɗaki tana dariya. Baba ƙaramawa dariya abin ya bashi. Yana jinjina rigimar Fatima da ƙyar da shajiyarsa ta koma gefen ta, shi kuma ya tunkari ɗakin Fatima. A bayan durowa ya janyo ta da sauri ta haɗe hannayenta biyu ta ce, "Ya Sagir, don Allah kai haƙuri, kar ka da ke ni." Wani idanunsa ya akan ta ya ce, "Ka ji min yarinya da sharri, dama na taɓa dukan ki ne?" Ta girgiza kai. "To me yasa kika ce kana da keki?" Ta ware hannu ta ce, "To ba na ce Hajiya masifaffiya ba?" Hadare ya ce, "Ba na son ƙara jin haka." Hannu ta sa ta toshe bakinta ta ce, "Sorry." Na ƙin yi sorry din, sai mun je kin cinye abincin nan. Dare dare ta da idanu ya ce, "Ai baki isa ba." Ta sa ta yi a gaba tana tafi tana dira kafa cike da shagwaba. Dan yan kwanakin nan Sagir wani sangarta ta yake, duk abin da take so shi yake. He want to make her stay with him worth living, ko da sun rabu ne a gaba. Lahadin da suka cika sati 3 da aure suka kama hanya Executive Academy bayan Sagir ya cika ta da sayayya kamar wanda zai buɗe ɗan shago. Isar su makaranta ya je mata duk abin da ya kamata, ya aika a kira mishi head girl ɗin makarantar. Cike da kwarkwasa ta taho cikin rawar jiki. Ji Uncle Sagir na kiranta. Inda ta ga inda ba ɓata lokaci mutum ya addabi zuciyar duk wata ɗaliba da take ji da kanta. Shiga ai kam yau rananta ne, Allah ya so ta bata ƙara hutu ba, da wannan daman ya wuce ta. Cikin yayi ta rausaya cikin Turanci ta ce, "Uncle, an ce kana kira nan." Cikin haɗe gida ce, "Eh, ga sabuwar ɗaliba nan, ƙanwata ce, SS1 gold take so, ina so ki lura da ita." Hannun Fatima ta riƙo wacce ta daskare ta buɗe baki tana kallon iyaye da fili ke gefe ɗaya. Duk tsananin murnar da take yi, fargaba ne fal a ranta, wayo ita ce a boarding. Senior Salima ce ta farkar da ita daga faɗin, "Zo mu je mana sister, kar ki damu, matsawar ina makarantar nan ba mai taɓa ki." Raurotai da ido Sagir matso kusa da ita yana ɗauke hawaye da suka tara idanun ta ce, "Kar ki damu, ai ni ma ina cikin makarantar nan, ina staff quarters, kin ji, kin ji ko?" Ta gyaɗa masa kai. Yana tsaye yana kallon su, ya zaɓi haɗa ta da Salima ne dan ya san kaf makarantar babu mai keta ta, dan daɗawa ita shugaban ɗalibai mata ce, ga tana da ilimi, ya san Fatima za ta ƙaru da ita, kuma ya kwana da son tana tsananin son shi. Fatima za ta samu kulawa a matsayin ta na ƙanwarsa in bata yi da baka ba ta ce musu ba ita matarsa bace ba. Tsaki dan ja tuno kalmar mata, shi kam waye yake cewa yana son Adija ma, kama a kanta yau ya fara ganin kyawawan mata, gashi ya janyo da ƙananan shekarunsa an ƙaƙaba masa aure. Salima ce rungume kafaɗar Fatima ta ce, "Me sunanki?" Ƙasa ta da kanta ta ce, "Fatima Mustapha." "Wow, nice name. Ya kuke da Uncle Sagir ne? Na ji ba sunan babanku ɗaya ba kuma ba kwa kama sosai." Na tare ta ba tare da na kalle ta ba na ce, "Cousin ɗina ne, babana da mamana uwar shi ɗaya, babana da maman shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya." "Wow, nice one. Ke ma American kika karatu kenan? Kamar yadda na je na cewa a can Uncle Sagir yayi tun daga nursery, na ji ke ma turancin ki da daɗi." Girgiza kai ta ba tare da ta yi magana ba don ta fara gajiya da tambayoyin Fatima. Haka da Salima take mata, haka yasa ta ja bakin da ta yi shiru. Sawa ta yi aka je wajen Uncle Sagir aka kwaso kayan Fatima, ta kuma bi da ita hostel hostel, ta jawa student kunne akan ta, dan can ƙasan zuciyarta tana ganin ba mai kusanta ta da Uncle Sagir kamar ƙanwar shi da ta lura yana matuƙar ji da ita. To sosai Salima ke kulawa da Fatima, ji take da ita babu wanda ya sai taɓa ta, don ko welcome to SS1 da senior ke yi wa wanda suka shiga SS class babu wanda ya mata. Ranar Salima na zaune a ɗakin su Fatima ta shigo da gudu tana kuka a rikice. Salima ta tashi ta burkito ta daga kwanciyar da ta tana tambayar ta lafiya. Cikin kuka ta ce, "Ba wasu yara ba ne ba SS1 Silva ke ce mata Chinese girl ba, kuma ni wallahi bana son sunan nan, tun tasowa ta ake kira na haka, kawai ni bana so." Ta ci gaba da kuka. Guntse dariyar ta Salima ta rungumar tana faɗin, "Sorry, duk zan ɗauki mataki a kansu, amma ni ma sai kin gaya mini ke half caste ce, don kam kina kama da yan Koriya ba Chinese ba, kasancewar ki mai dogon hanci kuma ƙananan idanunki a waje suke, ga ki da dogon fuska." Taɓe baki ta ce, "Ni fa ban haɗa komai da su ba, kawai haka Allah ya yo ni, amma duk an ba an dame ni." "Sorry ƙanwata, ba mai ƙara damin ki in da a executive ne, zo mu je." Nan ta bayan ta aka je aka jawo student layi akan kiranta da Chinese girl. To da yawan student sun jawo shin ganin yadda Salima ke fifita ta, gashi sun lura da wani kula da take samu a wajen Uncle Sagir, duk da an ce ƙanwarsa ce. Cikin masu jin haushin Fatima ba kaman Wasila da take SS2. Gashi dai ta fita a aji amma ba ta da daman taɓa ta saboda Salima gashi ita ce yar gaban goshin Sagir a SS2, kasancewar ta kwararriya a subject ɗin shi wato English, kuma ji take duk duniya babu wanda ya kai ta san shi. Yasa daga Fatima har Salima take jin haushin su, amma da yake ta iya takunta sai bata taɓa nunawa ba ko a fuska.
Baba Karami na ba Fatima kulawa sosai, musamman ta zo gidan shi a staff quarters. Dan cikin makaranta bai cika sakar mata fuska ba saboda tsoron ƙananan maganganu. Gidan shi take zuwa ta wanki da guganta a weekend kuma ta mishi gyara, haka za ta zauna su sha hirarsu da wasannin su. Zuwan su hutun first term ta so zuwa Jos ya hana ta. Sun gama cin abinci dan ya tila mata da yawa. Yasa ta cikin ta fal da take nishi ta ce, "Wallahi uncle, ka cika min ciki." Hararar wasa ya afka mata ya ce, "Ai bari a koma school sai na je na ci tare Salima ba ta sa ki a gaba ta baki abinci." Dariya dai ta ce, Ita fa senior Salima ba ta da buri da ya wuce a yi hiranka, wai in gaya mata abin da kake so da wanda baka so. Murmushi ya ce, "Tana da aiki kuwa." Ta ce, "Wallahi kuwa, har da wai ya mamanka wata rana za ta zo ta gaishe ta, in ba ta address ɗin mu." Na yi dariya a zuciyata na ce, "Ashe za ki haɗu da Hajiya masifaffiya." Na ce mata ni ban san address ɗin ba, don Allah uncle ka so ta, wallahi tana son ka da yawa. Baki da hankali shine abin da ya ce. Kafaɗinta da ɗaga can kuma ta ce, "Yauwa uncle, wannan sabon uncle ɗin Ibo ne ko? Wala Allah nake shigo mana, ina son shi." Haka kawai ya ji ran shi ya ɓaci, wani mugun kallo ya wurga mata ce, "A wani dalili zaki so shi?" Wani ido ta ce, "Kawai fa ni dariya yake bani, turancin shi abin dariya, yana tuna mani da inyamuran ƙofar makarantar mu ta Jos." Murmushi ya shi ma tuno turancin Mrs. Frank ɗin kafin ya yi magana. Ta miƙe ta ce, "Wallahi exercise zan yi, ciki na ya cika da yawa." "Wani irin exercise kuma zan yi, uncle?" Ya dariya ce, "Ki rawa." Ta ce, "Eh kuwa, to ai ba wuta kuma. Baka da waƙa da nake so?" Ya ce, "Wanne?" Ta ce, "Bintoto." Ya ce, "Bari yi miki kiɗa da kujera." Gyalen ta ɗauka ta ci ɗamara, ya fara mata kiɗa, ita kuma ta fara rera waƙa yanda suke rerawa da shi. Bintoto ta Baba Ƙarami, har ma gwara rashin Hajiya da rashin Bintoto. Karab a kunnen Hajiya da take shirin shigowa, aiko ta ƙaraso ta ce, "Gwara rashin uwarki dai." Na ce, "Gwara uwarki ta mutu dai. Ki ji min shege yarinya, kai ma ka biya mata har da mata kiɗa." Shi kam dariya yake ta yi dan drama Hajiya da Fatima sai Allah. Hajiya ga faɗa, Fatima ga neman faɗa. Yanzu ya san in bai tare ta ba sai ta ɓaro mishi aiki. Tana shirin magana ya ce, "Ki ba maza je ki wanke plate da muka ɓata." Ta tafi ta tura baki. Haka suke yi inda suka haɗu da Hajiya, to faɗa ne fa. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa. Fatima ta shiga SS2 inda Salima suka gama ta tafi ta bar Fatima da kewa. Sai ta zama so silent, dan asali ma ita mantar da ita ciwon aborin take ganin haka yasa Sagir ninka kulawarsa a gare ta, wanda Wasila na ankara da duk wani takun su. Baba Karami ya tsinci kanshi tsamo tsamo cikin son Fatima, wanda ya danganta hakan da shakuwa ce kawai ba komai ba. Wata ranar Lahadi ne Fatima na gidan Sagir na makaranta, sun gama cin abinci suna zaune yana bata sai shigantaka take mishi, shi kuma yana lallaɓa ta. Ta ci ta tashi za ta gudu, ya cafko ta ya ɗora ta a cinyarsa yana ɗora mata duk abin da suke a idanun Wasila. Dan ta ci alwashin sai ta tona asirin ko mamiya tsakanin Uncle Sagir da Fatima Mustapha. Saboda ta ga take-taken su ya wuce na yaya da ƙanwa, gashi ko kama ba sa yi, kuma sanam ɗinsu ma ba ɗaya ba. Yanzu ga abin da idanunta ya gane mata. Allah ya kai mu wani weekend ɗin. Dubin sai ya cika. Allah cikin ikonsa a satin sai ta kama ciwo wanda sai da aka danganta ta da gida. Har aka yi hutu bata dawo ba, wannan yasa bata samu tona masa asiri ba. A wannan hutun ne kuma ta je Jos, kowa na mamakin kyan da ta yi, ta girma. Har sai da Adija ta ce, "Tima, ashe zaki yi nono? Ko da shike hannun namiji kike ai." Rufe ido Fatima ta ce, "Kai da ni wallahi bana so, ke kuma me ya same ki na ga kin yi duhu? Ko duk wahala haihuwa ce?" Taɓi baki da ta ce, "Ko ɗaya, masifar shegiyar matan nan ne kawai. Ni tamu ba ta taɓa haɗo mu da mijina ba, sai abin da ta kitsa mishi shi kuma ya hau kai ya zauna." Cike da tausayawa Fatima ta ce, "Ki haƙuri ki ta addu'a, Allah zai saka miki." Sati ɗaya ta koma Bauchi abinta. Ana jibi za su koma school, tana kwance akan cinyar Sagir yana mata tsifa. Hajiya ta shigo musu. Ta hannu ta ce, "Ke dan gidanku ya koma boyi boyinki kenan?" Juya da kai ta bata kula ta ba. Ta kuma da tambayar kanshi da faɗin, "Wai kai kan baka gaji da aikin, baka da aiki da ya wuce da nan yarinyar nan ne?" Kafin ya bata ansa Fatima ta miƙe ta ce, "Oho, ai dai yanzu na wuce da nan tunda na yi nonon da kike cewa ba ni da shi." Ta juya ta shiga ɗaki tana mai da numfashi. Shi kam ƙasa ya da kanshi cike da kunya. Drama Hajiya da Fatima na bashi mamaki. Yaushe Fatima ta fi tsare wannan? Hajiya ma kasa magana ta tafi ɗakin, ya shiga ya same ta ta kife akan gado ta cusa kanta cikin fillo. Ƙare mata kallo yake yi, tana sanye da dogon baƙar vest, tabbas ta ƙara girma, hips ɗinta ya ɗan fito. Rikito da ita yana ƙara ƙirjinta da ya ɗan taso kallo. Dan buɗe ido ta gani inda take kallo yasa ta karewa da ganin inda yake kallo yasa ta karewa da hannunta. Tsantar kanshi cikin wani irin yanayi. Bai san lokacin da ya ɓare hannunta ba. Ya mai da hannun shi yana mai messaging a hankali. A jin zuciya ya sauke jin taushin sa, ita kam mutsu mutsu take yi jin matsar da yake mata, har ƙasan take jin sa. Ƙoƙarin tashi take yi ya mai da ita tare da ya mata rumfa ga baki ɗaya. "Uncle, me ka bari mana?" Idanun shi a kankance ya ce, Me zan bari? Kawai girman su nake son gani. Bakin ce sun girma ba? I'm just checking on their size. Ya faɗa haka yana mai zanin hannun rigar, ƙoƙarin karewa take da hannunta. Gana haka yasa ya haɗe hannayenta a sama yana kare musu kallo, har da wani karkatar da kai. Can kuma ya taɓe baki ya ce, "Not bad, sun girma." Da faɗin haka ya fara sarrafa su, tun tana mutsu mutsu har ta saki jikinta ta fara welcoming sabon feelings ɗin da take rising a jikinta. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. A kwana tashi asarar mere har su Fatima sun gama exam.